Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. A yau za mu ci gaba da karatun littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun waɗansu ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na uku. Sunana Hajiya Aminatu, amma ina so ki riƙa kirana da Momi kamar yadda Hamid da Mahmud suke kirana. To, ta amsa da sauri cikin zara idanu. Murmushi ta yi tare da shafa sumar da suka kwanta a goshinta luf-luf. Da kyau ɗiyata. In kin sami lafiya za ki bi mu gidanmu? Sai mama na ta yarda sai don sabida ba ta yarda mu zauna gidan mutane. Ta fi ƙaunar zaman mu a kango ko ƙasar bishiyar wani zubin kuma ta kai mu bakin bola mu kwana. Insha Allah za ta amince in kika nuna kina son bin mu, dole ta biyo ki. To Momi, amma mama na fa ba ta yarda. Na ji mamakin da na ganta tare da ku. Alamun za ta amince kenan tunda kin ga ta yarda da mu. Momi ta kira Hajiya kamar tun da can sun saba. Na'am ɗiyata, wai kin san sunana? A'a. Sai ta juya kai tana son fashewa da kuka. No, kada ki yi kuka. Meye sunan naki? Ban sani ba, ban taɓa dacen wani ya kira ni da sunan arziki ba, sai dai ɗiyar mahaukaciya. Kuma wallahi ba na son ana kira min mama na da mahaukaciya, amma mutane sun kasa dainawa. Yadda take magana cike da dabara ba ka ce ƙananun shekaru gare ta ba. Insha Allahu daga yau an daina kiran ki da shi, kuma ke ma Alhaji zai baki suna mai daɗi. Murmushi ta saki Hajiya ta janyo ta ta sauke mata sumba a goshi. Lamarin ya jefa yarinya a cikin nishaɗi saboda tun tasowar ta ba wanda ya taɓa rungumar ta. In aka cire mahaifiyarta kowa ƙyamarta yake yi, duk da ana nuna mata tausayi. Amma guje ma zama da ita da yara sa'anninta ke yi na sosa mata rai. Momi, wurin da zafi ya ƙi warkewa. Sannan insha Allah a hankali zai bar zafin. To amma Inna Hure ta ce min wurin ba a taɓa sai idan an kin san wanda ya taɓa miki wurin. Shiru ta yi zuwa can ta motsa lips ɗinta kamar za ta yi magana, sai kuma ta tsira wa window ido ba tare da ta furta abin da ta yi niyya ba. Kallon wurin Hajiya sai suka yi ido huɗu da Muhammad sakamakon hasken da ya wadaci asibitin ta ko'ina tamkar rana. Gidan Dr. Fatima Nurse Asiya ta nufa don ba nisa daga asibitin. To a gate mai gadi ya sanar mata da Dr. ba ta nan. Allah ya yi wa babanta rasuwa cikin dare ta tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Asiyatu, ta ambata a hankali kuma hankali a tashe. Addu'a zaki yarinya, saboda dukkan mai rai mamaci ne, sai dai fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Mai gadi ya ce da ita cikin jimami. A tunaninsa mutuwa ne ya jefa ta cikin firgici. Juya ta ta koma inda ta fito domin jin maganar mai gadin take yi kamar yaren China, saboda ba su fahimci abin da yake cewa ba. Tana shiga gate ɗin asibitin Hajiya Aminatu ta soma hangowa tsaye tana dube-dube. Ta so komawa da baya da baya, amma ta makaro don Hajiya ta riga da ta ganta, kuma take ta nufo ta cikin sassarfa. Sista Asiya jikinta ya kuma ɗaukar rawa. Yawwa ‘yar uwa, ina suke? Na shiga ban gansu ba. Shiru ta yi, bakinta ya yi nauyin furta kalma. Oh, kin ga, amsa wannan kada in manta. Ta miƙo mata envelope. Da kallo ta bi hannun Hajiya ba tare da ta amsa ba. Amsa mana sista, saƙo ne daga Alhaji yake in baki kafin ya iso anjima, saboda yana da meeting ƙarfe 8 na safe. Hawaye Sista Asiya ta soma sharewa, muryar tana rawa ta sanar mata da abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ni Aminatu, yanzu ina za mu nemo su? Ko wani hali suke ciki? Hakika mutanen nan.
Na gamuwa da jarabawar rayuwa, Hajiya ta ambata idanunta cike da ƙwalla. Wallahi Hajiya, ban san sadda suka gudu ba. Yanzu haka daga gidan Dr. Fatima nake, ita ma na sami labarin babanta ya rasu, kuma ba a nan garin yake ba. Ba a nan garin yake ba, da sai in je gidan na ji ko ita ce ta ɗauke su. Ya ilahi alamina, yau wace kalar rana ce gare mu. Har cikin ruhina ina burin taimakon mutanen nan, wallahi jin su nake tamkar jini na. Ya Allah ya bayyana mana su, kuma ya Allah ya gafarta wa mahaifin likita. Amin ya Allah. Sista, ina cikin tashin hankali na rashin sanin inda suke. Ba zan gaji da sanar miki da irin ƙaunar da nake masu ba, musamman yarinyar. Ina son ganin rayuwarta ya inganta, ta zama abin alfahari ga al'umma. Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba da gangan na bari suka fice ba. Gashi ba wanda ya ga fitar su balle hanyar da suka bi. Ni kaina ina cikin tashin hankali. Ya salam, ni babban tashin hankali na sista, ban san me zan sanarwa da Alhaji ba, domin ya fi ni damuwa da lamarin. Wallahi zai kwana yana fila duk a kansu, duk da shi mutum ne mai son taimako, amma na waɗannan ya sha bamban da wanda ya saba yi. To Hajiya, ko cigiyarsu za mu ba da a masallatai da gidajen rediyo? Bari in kira Alhaji na ji mai zai ce a kai. Lambar mijin nata ta nemo, amma a kashe. Kallon agogon da ke a ɗaure a hannunsa ta yi, ta ja siririn tsaki. Ya riga da ya shiga mitin, samun sa sai wuraren 11. Yanzu shigo mu kai report ko za a dace da ganin su. To Hajiya, amma bari in ba da sallahu cikin asibiti ko da wani zai gan su. Ok, hakan na da kyawu. Gidan rediyon suka fara isa, suka ba da cigiya, sannan suka halarci station har guda biyu, suka dawo cikin asibiti. Zuwa lokacin kuwa abin da ke faruwa. Suna isowa asibitin, likitoci da nurse nurse suka yi ta yi wa Hajiya jaje, da hannu kawai take amsawa. Da ɗaki suka nufa. Wani diyari Hajiya ta hango ta isa wurin ta ɗauka, kallo ɗaya ta yi masa ta gano ya sha jiki. Duba da yadda duk ya goge, cikin bag ɗinta ta jefa ba tare da ta tsawon duba abin da ke ciki ba, domin ta gansa hannun mahaukaciya. Suna nan zaune jugun-jugun har misalin 12 saura. Tura ƙofar da Alhaji Ahmad ya yi yasa suka miƙe tsaye. Hajiya, lafiya kuwa na ganku wani iri? Cike da damuwa ta koro masa bayanin abin da ke faruwa. Jirini ya ɗibe ta ya hanzarin dafa bango yana jan tasbihi. Sorry hubbi, ka bi komi a sannu. Allah ya ga zuciya mu. Mun so taimakon su, in muna da rabon samun ladar Allah ya bayyana mana su a duk inda suke. Allah ya amsa bakin ki jiya. Amin ya rabbi. Sista Asiya ta amsa cikin shawan hawaye, don ita gani take duk laifinta ne. Kin ba ta saƙonta? Ya furta yana kallon Nas Asiya. Ta ƙi amsa. Akan me zaki dawo da hannun kyauta baya? Alhalin hakan ba haramun ba ne. Alhalin hakan haramun ne. Ka yi haƙuri Alhaji, baƙin amsa na yi ba, ni ma ina son samun ladar ne. To amsa, ba dan na biya ki ladar kula da su ba, sai dan ihsanin domin Allah. Amsa ta tana godiya cikin zubar hawaye. Za mu tafi ainihin unguwar da na gansu. A nan kuma ki zamo idonmu ko da labarin samun ganin su zai zo. To Alhaji, Allah ya sa a gansu. Amin. Suka fice a jikinsu a sanyaye. Bayan su Nas Asiya ta bi da kallo cike da jimami sosai, take mamakin halin da suka shiga na ɓatan mutanen, alhalin ba dangin iya bare na baba. Ya Allah ya biya ku da dubun alkhairansa, ta ambata tare da zama gefen gado tana saƙa yadda za su kwashe da su Fatima, don ita ma ta hango ƙaunar taimakonsa a idanunta. Oh ni Asiya, yanzu da wasu masu rashin fahimta ne cewa fa za su yi na saida su ne don in yi kuɗi, ta ambata cikin zuciyarta tare da share zufa da ke fitowa a goshinta. Jan hannunta take yi cikin sauri tana kuma waiwayen baya. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka isa bakin babban bolan gefensa. Gefensa ta tsaya tana kallon samansa. Lura ɗiyar ta yi maman nata na iya cewa su hau kan bola yasa ta janye hannunta ta juya da baya da baya ta soma tafiya cikin sauri. Ihu da mahaifiyar nata ta kwalla ya haddasa dawowa ta da gudu, ta janyo hannunta suka zagaye bolan nesa da shi suka zauna ƙasan bishiyar. A lokacin kuka mahaifiyar nata take yi.
Mama na, ki haƙuri, ba na son zama a bola ne saboda ina ganin abin tsoro. Ɗaya kukan ta yi ta tsira ma yarinyar ido. Mama na, ki yarda mu koma asibiti, sun ce taimakon mu za su yi kamar yadda ina wure ke mana. Da ido dai take bin ɗiyar ba tare da ta yi motsin kirki ba. Kama hannunta ɗiyar ta yi cikin tala baki irin na shagwaɓa. Mama na, ina son ki, ina son ganin kin warke, kina yi min magana kamar yadda nake ganin maman kowa na yi mata magana da lelansa. Ajiyar zuciya maman ta saki, ta miƙe tsaye, ta riƙe hannun ɗiyar gam, ta ja ta da ƙarfi akan dole ta biyo ta cikin ɗingisin ƙafa don tafiyar da suka sha ta soma jin zafi a ƙasanta. Tana ji da gani suka nausa gaba. A nan ma sun yi tafiya mai tsawo, ga yarinyar ta gaji. Yunwa da ƙishirwa ke damunta, ganin tana hango mutane na rabuwa mata biyu sai ta fashe da kuka tana nuna maman cikinta. Gefen wata rumfa mai sai da abinci suka yada zango, ta isa gaban kula abincin ta soma roƙo cikin suka komanta tare da nuno inda ɗiyarta ke kwance. Ruwan wanke-wanke mai tsaye da abincin ta ɗibo ta watsa mata cikin ɗura mata zagi. A take tsumman kayanta suka jiƙe ba tare da ta damu ba, ta kuma matsuwa tana son amsar abincin da take zuba ma wani mutum. Nan ma zagi ta an tayo mata cikin tsawa, ta yi hanzarin komawa gefe, bakinta na motsi amma maganan ya ƙi fitowa. Iya ba son amshi kuɗinki, canjin 300, ki ba wa wannan matan abinci da ruwa, sannan ki riƙa taimako don ke ma baki san ƙarshen ki zai kasance yadda ƙarshen ki zai kasance ba. Na ji ɗan Ladi, tun da dai kai kana yi, ai shi kenan, rayuwa ce ba ta kowa, rayuwa ta ce ba ta kowa ba. Allah ya shirya ki, amin. Inda gaske kake yi, Hajiya, ki sallami ƙazamar nan ko in fasa siyan abincin ki. Faɗin wani mutum. Ka bi duniya a sannu malam, domin ita budurwan wawa ce, a yadda ka ɗauke ta take zuwan maka babu canji. Yasa aka son ka cika ta da ayyuka alkhairi don samun sakamako mai kyau. Faɗin Ɗanladi. Ɗanladi, ka ɓace man daga wurin sana'a tunda ba bakin masallaci ba ne da zaka ishe mu da wa'azin wofi. Sallami baiwar Allah Iya Basiru, wani dattijo ya ambata cikin taushin murya. Miƙa mata abincin ta ganin ba ta miƙa mata abincin ta yi da ruwa, sai ta sunkuya ta anshi ledar da ta gani aƙalla za su kai guda 10 cikinsu, ta yi gaba za ta biyo ta. Ɗanladi ya fiddo da ₦50 ya jefa mata ta tafe tare da komawa ta zauna tana hura hanci. Allah ya wadaran marar taimako alhalin yana da halin yin sa. Zan ci u a sha, dattijon ya ambata da ƙarfi, abin da ya katse wa Iya Basiru zagin ta da ta yi niyyar yi auna zagin da ta yi niyyar auna wa Ɗanladi. Ba girman ki ba ne baiwan Allah, yaron nan yana da gaskiya, ki koyi da halinsa sai ki ga lamuran ki ya koma haske, dattijo ya koma faɗa. Shiru ta kamar ba da ita yake magana ba, sai da ta gama sallaman mutanen da suka kewaye ta, sannan ta dubi dattijon ta ce, wa'azi ka zo yi ko siya abinci? Abinci zaki zuba min na ₦100. Ya amsa a hankali, sai da ta ja tsaki sannan ta buɗe leda ta zuba masa, ya amsa tare da barin wurin yana yi mata fatan shirya. Almajirai a wulaƙanta suke a gare ni, mutane masu lafiya da mahaukata duk sai kin nuna musu halinki. Kai, Allah ya shirya ki dai. Ba amin ba, in dai shirya a hannunta take bana fatan a hannunka take bana fatan samun ta, wawa kawai marar zuciya. Ni wallahi in dai kai ɗan halas ne, kada ka kuma zuwa wurin nan cin abinci. Zan ko nuna miki ni ɗin ta hanyar sunna aka samar da ni. Kuma ki rubuta ki ajiye, wata rana sai kin nemi ko mutum ɗaya kin rasa a nan wurin in har baki gyara halayenki ba. A fusace ta taso ta yo kansa, ya kwasa da gudu yana dariya, su kansu masu cin abincin dariya suka soma ganin yadda ta miƙe da ƙyar saboda ƙibarta. Ƙiba ce da ita sosai. Daga nesa ya tsaya tana zagin sa yana dariya, wani mutum ne ya kore su sannan ya tafiyarsa. Mahaukaciya kam tana zuwa ta buɗe ruwa ta juye waɗiya a jikinta. Ta saki ajiyar zuciya tana bin maman nata da kallo, haka ta yi ta zuba mata zuwa haka ta yi ta zuba mata har kusan leda 5 ba tare da ta hana ta ba. A na shidan ne ta nufi bakinta, sai ta ga ta shanye sannan ta tura mata abincin wanda duk ta jiƙa shi da ruwa ya koma tamkar fate.
A haka nan ta ci fiye da rabi, sannan maman ta janye ta daga sama ta kafa kai kamar ta sami kunu. A haka ta cinye tas, ta lashe robar da harshenta, ta dubi saitin mai abinci ta cilla mata robar, ta miƙar da ɗiyarta suka bar wurin. Sai zagi mai abincin ke an tayo musu, mutanen wurin na dariya domin ita ma ta yi musu kuma ta yi musu kama da mahaukaciya. Yinin ranar mahaukaciyar da ɗiyarta sun kwashe shi ne cikin tafiya daga wannan unguwa zuwa wancan, daga wannan titi zuwa wancan, sai dab da magariba suka yada zango a wani sabon gini wanda ake dab da kammala shi. Cike da gajiya ɗiyar ta saki kuka tana kallon tafin ƙafarta yadda ya kumbura, domin tun da take ba su taɓa yin tafiya mai nisa irin wanda suka sha yau ba. Ihun da mamanta ta ƙwalla ya sa ta ɗauke kukanta mai tsalle. Sai tsalle take yi tana son kwance zanin jikinta wanda ɗiyarta ta ƙulle mata ta baya kwanaki mai tsawo, saboda yawan kwance ta da take yi tsiraicin tana bayyana. Hannu ta kai jikinta ta ture ta tare da ɗiba a guje ta koma hanyar da suka fito. Cikin kuka ɗiyar ta bi bayanta da gudu tana ƙwalla mata kira, "Mama na, mama na!" Amma tuni ta yi mata nisa, tana shirin ɓace mata. Ganin haka yasa ta soma magana cikin ƙaraji tana cewa, "Jama'a, ku riƙe min ita, kada ta ɓace min, mama na ce." Ba wanda ya kula ta, ganin ta soma kutsawa cikin jama'a ta tabbatar mata da cewa ɓace mata za ta yi, sai wani ƙarfi ya zo mata ta ƙara gudu tana ci gaba da ihun neman taimako. Wani matashi ne daga nesa ya hango abin da ke faruwa, sannan kuma ya ji abin da yarinyar ke faɗa. Cikin hanzari ya ajiye butar da ya fito da ita don ɗaura alwalar sallar magariba, ya danna a guje cikin mintoci da bai fi biyu ba ya damƙe mahaukaciyar. Sai son cewa take yi ta ƙwace hannunta, amma ta kasa domin riƙon kyau ya mata. Ko da ɗiyar ta iso bai sake ta ba, zubewa sai ta kifa fuskanta a saman ƙafafun maman tana jan numfashi. "Na gode," ta ce da matashin. Bai amsa ba, ganin ta daina son kucewa. Sai ya sake ta ya koma inda butar take ya ɗauka shiga cikin gida ba tare da ya yi musu magana ba. "Mama na, me yake damun ki? Kina wahalar da ni a halin kin san bana da lafiya." Diyar ta ambata tana latsa yatsun ƙafar maman wacce ke tsaye tana zara idanu. "Taho mu koma inda kika sama mana wurin barci," ta kuma cewa da ita tare da jan hannunta suka soma tafiya. Mutane na biyan su da kallo. Sai kiran sallah ake ta yi a masallacin, mutane ya ribarci gabatar da sallar su, wasu kuma suna neman wurin barci maimakon su koma wurin sabon gini. Sai ɗiyar ta nufi cikin unguwa ta sami ƙasar itaciyar tsamiya mai yawan ganye ta zaunar da maman, sannan ta zauna gefen ta jingina da jikinta tana sauke numfashi. Idanunta kulle, ba komai take haskowa ba sai fuskan Hajiya Aminatu, matar da ta ji ƙaunar zama da ita kamar me, amma mamanta ta yi sanadin rabuwarsu. "Mama na, kin kuma jefo mu cikin wata duniyar wacce ban san yadda zan kuma kasancewa ba," ta furta tare da juya ta tura fuskanta cikin jikinta, san ba ta jin warin da ke fita a jikin mahaifiyar nata. Ta lafe maman ta kai hannunta tana shafar sumarta. "Ya Allah, ka bawa mama na lafiya. Amin," ta kuma ambata a hankali, hawaye na zubo mata. Rungume ta mahaifiyar nata ta yi suna jiyo saukan numfashin juna. A haka har duhun dare ya soma, mama ta jingina jikinta da bishiyar, ita kuwa ɗiyar ta kwanta a saman cinyoyinta. A haka barcin wahala ya ɗauke su yayin da sauraye suka samu abinci. Motar Alhaji Ahmad na shigowa layin ya hango Baba Liman ya fito daga gidansa riƙe da littattafan addini. Dab da ƙofar gidan ya gyara fakin. Baba Liman ya ɗan jira wanda zai bayyana, ganin Alhaji Ahmad sai ya nufosa cikin murmushi. "Barka da zuwa Alhaji, sai kawai jiya na koma likita ya ce ka sanya musu asibiti kuma bai san wanda aka maida su ba, sannan ya bani canjin kuɗaɗen ka da kayan yarinya." "Ai da ka bar masa kawai baba, saboda bai da imani, wulaƙanta bil'adama bai ɗauke shi a bakin komai ba." "A yi haƙuri dai Alhaji, kowa da irinsa. Ai ya sanar min kuma bisa alamu ya yi nadama. Ya wuce baba, sai ka riƙe canjin kayan kuma inda wacce zai yi wa cikin yaranka a bata." "A'a Alhaji, ba a yi haka ba, ɗawainiyar ya yi yawa. Ni na ce ka riƙe ba komai domin tashin hankalin da muke ciki kaɗai ya ishe mu tsoron Allah." "Me ke faruwa Alhaji?"
Babu uwa da ɗiyarta sun gudu, duk an duba ciki da wajen asibitin ba a ganta ba, shine na zo nan ko da sun dawo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baba Liman ya ambata hankali a tashe. Baba, da alama bata zo ba kenan. A gaskiya ban ji labari ba. Ban ji labarin ta dawo unguwar nan ba, amma mu je ta bayan inda takan zauna mu duba ko a dace tana wurin. To baba, mu je din. Duk sun duba inda take zama babu ita, sannan sun tambayi jama'a sun tabbatar musu ba wanda ya kuma ganin ta tun bayan faruwar lamarin. Baba, ka san inda take zuwa? Kamar yadda ka yi min bayani tana barin unguwar nan wasu kwanaki. To ma sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.